Ke Fatima tana can, ke waye ki ta kira bata same ki ba, za a kashe ta ita da 'ya'yan. Na ce wani irin za a kashe su, Rahama? Sai na gigice, hankali na ya tashi, na rasa ma me zan yi. Shikenan sai na kirawo, sai na ce mata kin ga waya ta ba kati, na ce ta kirawo dan uwana wana, aka gaya mai, aka kirawo kanina shi ma aka gaya mai, aka ce duk su sauri su taho. To I, da ɗan nisa tsakaninmu da sai an hau abun hawa.
shi nisa ne tsakanin ku?
Ashe ta kira ɗan autan namu ma ƙaramin, shi ya riga ya yo gamma daga kiransa ma shi har ya zo ita da gidan a kulle. To sai dai ta haɗa mutane sanda aka zo, kafin ya zo ma shi ma an yi abin da aka yi, sai aka kashe su. Su shida ne.
A wanne yanayi kuka gansu da kuka?
Wallahi ba a bari na gani ba. Ƙaramin ɗan ne da aka yanka shi, aka na gan shi akan kujera aka sa shi cikin rijiya, shi kaɗai na gani.
To kamar lokacin da kuka samu wannan labarin, yaya kuka ji?
Gigita dai ga ta nan, ba nutsuwa, ba kwanciyar hankali, tashin hankali. Kun gani ba na farko ba ne wannan, na uku kenan a cikin dangin namu aka yi mana.
Akwai wanda ya taɓa faruwa a Tudun Yola, yana da alaƙa da wannan?
Wancan ma an yi man dai, mun bawa Allah shi ma wanda aka yi man ɗin nan.
To amma lokacin da ta kira, ba ku ji tana faɗan ko suwa take zargi ko kuma wanda suka zo su kashe ta ba?
To ni dai wallahi nan dai da ke cikin mutane ne, ba zan ce ga wadda ta faɗi labari ba. Wadda ta faɗi labari ta ce wai ta ambaci suna, tana cewa wai ko Umar Umar haɗa kai a kashe ɗin. To ni dai kawai abin da na ji, an ban san ma wadda ba zan ma iya kawo maka ma wadda ta faɗi wannan maganar ba.
Yanzu me kuke fata?
Na?
Me fatan ku?
Mu fatan Ubangiji Allah ya toni asirin su, Allah ya saka musu.
Da take gaya min sai nake cewa to shikenan, ba matsala, daman wayar ta zan je in kai gyara, sifika ce za ta lalace. To na je Sharaɗa, na je na siyo ƙarfe, na dawo. To da na dawo din shine sai ta kira ni, yana ji kiran a layin nata na yayatawa.
Yaushe?
Yau kenan.
Wajen ƙarfe nawa?
Wajen ƙarfe 12 dai haka. To da ta zo kurin sai na ci daga waya, sai nake cewa me ya faru? Ta ce dan Allah ka kira dangi kowa da kowa ka gaya musu akwai matsala a cikin gidan nan. To abin da na fahimta, na ɗauka ko yaro ne ko jini ne mai ƙasa ko kuma malaria ce ta ɗan jijigayi. Sai na zo nake cewa matsala ya ce ta gari. Na tuwo da gudu na kira yan uwana, na fara sanan musu da cewa akwai matsala.
Daga wace unguwar?
Daga nan Sharaɗa, daman Sabon Gida nake ni, kuma na je Sharaɗa ne, sai na taso sai na taho. To da na taho nan ɗin sai muka hau mai ɗan sauri, ya ce mai ja'yan, sai ya hau, muka hau gefe muna sauri da shi. Sai nake ce mai ban san me yake wakana ba akan lamarin yayatawa. Sai yake muka tafi, sai muka zo, sai ya ce me ya faru ne? Sai ƴan uwata, wannan ƴan uwata ita nan Rinji, to akwai makociyarta sunanta Rahama. Sai ta zo take ce min, Rabi, na ce na matsala ce fa a gidan nan sosai.
Sun gaya muku wace irin matsala ce ko wanda suka zo?
Sun gaya min za ce wai kashe ta za a yi, ta kira ta a waya ta ce kashewa za a yi. To da ta ce kashewa za a yi, sai na ce a kashe ta? Na ce inna lillahi wa inna raji'un. Na tuwo da gudu muka sauri muka tuwo.
Da kuka zo me kuka gani?
Ma muka zo muka ga layin nan gaba ɗaya ba kowa. To da na zo sai muka zo za mu fara buga, sai mai dan sauyin ya ce kar ka sake ka buga gidan nan yanzu, mu fara zuwa mu gaggaya mu kururuwa mu tsaya a nan layi. Sai muka je muna faɗa, ina kewaya kowanne raba mu huɗu, Allah ya sa muna zuwa kowanne ɗaya kwanoni guda huɗu.
Da kuka zo gidan a rufe yake dama?
Gidan da muka zo a rufe yake, an rufe shi.
Alamun mutane?
Yauwa, da alama kamar da mutum a cikin gidan. To da muka zo sai muka kewaya baya, sai na hau, na haura, na riƙe gate ne, na hauro ta nan, sai na tsaya a sama. Sai ke cewa yan kwamiti haka yi suka zo suke cewa kar ka sake ka shiga gidan nan, kar a zo a samu matsala, suna ciki su karka. Sai na ce mai ai ni ma tsaya ne. To dama a garin kewaya da zan yi, sai yara suke cewa ga wani nan, ga wani nan.
Ana nuna ka?
Ana a shi wancan wannan kamar wannan aka ce gayi nan, gayi nan, sai aka ce yayi nan gabas.
A saman kwano kenan?
Ta saman kwano kenan. Kuma yana zuwa sai na ga tsani a jingina a jikin nan. Sai da na zo sai na ji na zuwa, sai na leƙa, sai na gansu gaba ɗaya kafafuwansu ba mai motsi.
Kamar mutum nawa ka gani ba?
Kamar gaba ya ce kafafuwan na ga kamar kafafuwan mutum uku, da uwar Da yaran guda biyu, shi ɗaya namijin sai da na shigo cikin gidan sai na gani a nan gefe, amma abin da ya ban mamaki, dusar kaji na gani a tsakar gidan nan. Kuma ranar Juma'ar da na zo, dusar kajin nan tana cikin nan ɗaki guda biyu ne ko uku ne siya siya aka ajiye su. To abin da na ɗauka a nan kamar rigima daga kan dusar kaji ne, ko wanne ya zo zai ɗauka ta ce ba zai ɗauka ba, ko kuma akasin haka, ba zai wuce dai kamar akan kiwo ba ne.
To amma ta faɗi suna ko ta kama sunan wanda take zargi?
Shi dai yanzu dai ni dai ban ji ta faɗa ba sanda ta kira ni, amma ita Rahama ta ce wai ta kira wai sunan Umar, yanzu kai za ka kashe ni, Umar kai za ka kashe ni, abin da ce makota kuma sun ji an ce ta Umar, Umar za ka kashe shi.
Yanzu gaba ɗaya mutum nawa ne abin ya faru da su?
To yanzu dai ga iyasi an ce ba a ga mutum ɗaya ba, gaba ɗaya mutum an gan shi.
Waye ba gani?
Mutum shida ne gaba ɗaya ne ya kai wannan, bakwai kenan gaba ɗayan su.
Kai a wanne ne ka gansu?
A gani yanayin da na gan su jina-jina gaskiya. Ɗaya ma ni da na gani an fasa mata kamar kwakwalwarta ne ko menene, ɗayan kuma na ga kamar an buga mai keken ɗinki, an bubbuga mai aka. Kuma keken ɗinkin nan kaga a cikin ɗakin nan yake, amma na gan shi a ɗakin gari.
Menene sunan ka kai?
Ni suna na Rabi Abubakar.
Ya kuke?
Uwa ɗaya muke uba ɗaya, ni ne ɗan autansa a ciki.
Ya sunanta ita wadda ta rasu?
Ita sunanta Fadima.
To kun ga alamun makamin da aka yi amfani da shi ko wani abu?
Gaskiya ni da shigo ban ga alama ko makami ko wani akasin haka a cikin gidan nan ba.
Mun gode.
Ne gaba ɗaya a ƙasa, idan ka san kamar mayanka, kamar an yanka dabbobi haka na ga gurin, jini kaca-kaca ko ina, abun babu kyan gani wallahi. Duk mai imani da ya shiga ga wannan gidan ya ga yadda halin da ake ciki, dole hankalin sai tashi. Kuma insha Allahu muna sa ran bi iznillahi waɗannan wanda suka yi wannan abun sai an gano ko su wane ne, sai Allah ya tona musu asiri. A gaskiya abin da muka ce ya faru abu ne wanda ba shi da kyan gani. Dukkanin mai imani idan ya je ga gurin nan ya ji abin da ya faru, sai hankalinsa ya tashi. Da na shiga gidan, jini na gani gaba ɗaya a ƙasa, idan ka san kamar mayanka, kamar an yanka dabbobi haka na ga gurin, jini kaca-kaca ko ina, abun babu kyan gani wallahi. Duk mai imani idan ya shiga ga wannan gidan ya ga yadda halin da ake ciki, dole hankalinsa ya tashi.
To zuwa yanzu misali akwai wani bayani da kuka samu daga hukumomin tsaro?
Eh, ai ka san tun lokacin da abin ya faru muke ta magana da su, kuma su ne suka turo da cikakken incidents ɗin abubuwan da suka faru. Abin da muka gani lokacin da na je na yi magana da shi kansila na mazaɓar, ya bani labarin cewa mutane guda bakwai ne, mace guda ɗaya da kuma 'ya'yanta guda shida da kuma wata baƙuwa da ta zo. Ɗayar babbar ma tana islamiyya. To irin break ɗin nan haka ta dawo ƙarfe 11 haka da wani abu, kamar dai kusan 12 haka ta dawo break gida, ita ma abin ya ritsa da ita. Eh, sannan su kuma yaran gidan yana da zurfi ne, don na shiga cikin gidan na gani lokacin da aka fara ƙoƙarin shigowa gidan, it's like kamar dai yadda ake tunani, kamar ita ta buɗe da kanta mai gida wanda ya shige shi suka shiga gidan. Ta yi waya ta kira mijinta, kamar yadda shi kansilin yake gaya mana, wanda kamar ɗan uwanta ne yake faɗa. Tana ƙoƙarin kiran mijinta cewa izo izo, shi kuma a Ƙofar Nasara yake, dan a can yake yin kanti, a can Ƙofar Nasara dan harkar kanti yake. To kafin ya zo ina Allah Ubangiji ya sa suka zo suka yi wannan abu.
To misali akwai wani bayani na waɗanda ake zargi da kuka samu?
A har yanzu dai abin yana ƙarƙashin bincike na jami'an tsaro, wanda kuma muna ta magana da su don ganin cewa an nemo waɗanda an binciko waɗanda suka yi. Kuma insha Allahu muna sa ran bi iznillahi waɗannan wanda suka yi wannan abu sai an gano ko su wane ne, sai Allah ya tona musu asiri.
Wani tabbaci za ka ba wa al'umma kasancewar wannan abu ya ɗaga hankalin al'umma, ganin cewa akan sami irin waɗannan abubuwan sun faru amma daga baya sai a ji shiru abin ya wuce?
A in Allah ya yarda wannan muna sa ran insha Allah wannan abun ba zai wuce ba. Mutum ya zo irin wannan ta'addancin, ai Allah ba zai bari ba. Bi iznillahi ta'ala za mu iya yin mu iya ƙoƙarin mu tabbatar da cewa aikin da jami'an tsaro suke, tabbatar da cewa jami'an tsaro, in Allah ya so yarda, jami'an tsaro muna da confidence akan sun, Allah ya so yarda za su binciko waɗanda suka cike da hannu a cikin wannan abu domin a hukunta su kamar yadda suka yi abin.